أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da yasa na fito daidai wannan lokaci shine Abdul Muhammad Nasir Kabara, mun sani cewa gwamnati ta tsare shi a cikin gida ta hanyar ta hana shi gabatar da komai na cin mutunci da aibatawa da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙoƙarin jingina waɗansu abubuwa da yake ganin cewa wasu ne suke faɗa, shi kuma yake ƙoƙarin korewa. To duk inda aka ce mutum ba shi da malami, shine kaɗai malamin kansa, to ɓarnar da zai dinga tafkawa ta fi dukkan wani alkhairi da zai iya a bayan ƙasa. BBC sun zo sun hira da shi a ranar da aka tsare dukkan wasu ma'amaloli nashi. BBC sai ce musu yanzu nan wasu suka zo suka yi hira da shi, da ya nuna musu wani hadisi tashi suka gudu, wanda ya faɗi lambar hadisin dai ba daidai ba, amma dai tunda mun san inda hadisin yake, ga hadisin a cikin Mu'jam Tabarani, kamar da kuke gani a cikin Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala, hadisi mai lamba ta 2658. Ya ce musu, suka tambayi cewa, ko da ke mu fara sauraron sa tukuna sai ku ji abin da za mu ƙara sharhi a kansa. Mu saurari Abdul Jabbar mu ji.
Yanzu nan 'yan jaridar da suka wuce har basu ne suka ɗau hoto. Da na nuna musu wani hadisi yanzu, ina ga daga nan suka rufe hirar da ni. Hadisi ne gashi a gunsu sahihi ne. Irin hadisan da ni yanzu ƙoƙarin rusa nake, kafirai su kuma rusa annabi suke da su, kuma yana rusuwa a gun waɗanda suke zaton gaske ne. Wannan hadisan da na nuna wa 'yan jaridar da suke gaban ku, daga nan ba su kuma min tambaya ba.
Wani hadisi ne kenan?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinyoyin Alhusaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Ɗabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sun fi 500.
Wato gyara kenan ake za a yi.
Ake ma yi. Ake ma yi. Ai hadisan suna nan. Me yasa ba sa iya faɗar su? Sai dai su faɗa dunkule ce ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka ruwaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Shi yasa an ce me aka ce sai ka ji tsit, saboda ba su iya faɗa ba. Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne. Don girmansa. Wannan al-Imam Husaini ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne. Da haka na iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗi ba. Kuma gashi sahihi a gunsu. Kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manyan suka rubuta wannan. Wannan abin da nake Musa kuma ba me jawo nake Musa nan, a tashoshi nake ji ana ta karanto su, ana farma annabi da su. Ni kuma na bincika na gano makiyansa ne suka kirkire su, kuma na ba da hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne, ba a yi ba. Wannan ba a yi ban ita ce ake cewa ina taɓa manya.
To abin mamaki, Abdul, kai da kanka da aka hira da kai a BBC, ka gaya mutane cewa ka duba littattafan da suke zagaye da kai gaba ɗaya, ka fahimci cewa gaskiya kaso 75 yanzu tana tare da 'yan Shi'a. Bari tuna ma mutane wannan magana mu ji.
Na daina cewa da ina cewa ba dan Shi'a ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane Shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun Shi'a nake, sai in tambaye shi me Shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Idan ya ce zagin sahabbai, in ce ina na zage su, harkar nasabta ni da Shi'a, sai ka gaba amsa. Ina dai faɗar abin da ya zo yadda ya zo, wannan make-maken da ake bana yi. Ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, an koma bayan su bar annabi, ba zan iya ba. Ko barin faɗa ma wani abu, bincike ya tabbata mu a 75 Shi'a ta fi suna gaskiya akan rigingimun da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na Shi'a tsirari ne, duk sunna ne gaba kewaye da ni.
To idan yan uwa sun jawarar magana Abdul Jabbar cewa ya gane yan Shi'a suke da kaso 75 a cikin 100 na gaskiya yanzu, to wannan hadisi da malamanmu suka kawo suka yi kace-kace da shi, ba su yadda da shi ba. Su kuma malaman Shi'a da suka kawo hadisin shuru suka yi, sun yadda da shi, don yana daga cikin mafi kyawun ruwaya a wajen malaman Shi'a wanda suka yadda da ita. Mu je kan ruwaya ta farko, ga littafin Bihar Anwar, Bihar Anwar na Almajlisi, wanda littafi ne ka ta fari na malaman Shi'a, mujalladi 110 ne ko 11 ma, mujalladi 111. Wannan na hannuna yanzu ga shi, Mujalladi na 43 da kuma 44 shine a hannuna yanzu. To a cikin mujalladi na 43 da ya zo a babi na barin karanta ma shafi na 172, yana zuwa kan hadisi mai lamba ta 57, sai kawo hadisin nan da malamanmu suka kawo suka yi kace-kace da shi. Shi kuma suna kawo malaman shi'a sai suka yi shiru akan hadisin, ba su ce komai ba. Sai ce qala al-Mughirah bin Abdullahi مر الحسين عليه الصلاة والسلام فقال أبو زبيان ما له قبح الله قبحه الله إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليفرج بين رجليه ويقبل زبيبته أو زبيبته. Ga hadisin da a cikin littafin shi'a wanda kace sun fi sunna gaskiya kaso 75 cikin 100, su sun kawo hadisin kuma suka tabbatar da shi a haka, ba wanda ya ce mai da'ifi. Balle mu malaman mu cewa suka yi da'ifi ne, na ƙarya ne aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma gashi a littafan shi'a. To yanzu so muke kai hukunci su ma akan littafan shi'ar. Me matsayinka akan wannan bayani nasu? Idan kana kallon cewa malaman sunna da suka kawo hadisin sun kawo shi kana muna kage da shi, mu malaman cewa suka yi da'ifi, su kuma shi'a ba su ce komai akai ba. Mu duba littafi na gaba. Ka duba cikin littafin Mustadrak Wasa'il na Mirza Annuri, juz'in sa na 1, shafi na 236, ya kawo hadisin shi ma a cikin littafinsa, inda yake cewa al-Ja'fariyat akhbarna Muhammad حدثنا موسى عن أبيه عن جده جعفر ابن محمد عن أبيه عن آبائه عن علي رضي الله عليه الصلاة والسلام أن النبي صلى الله عليه وآله قبل زب الحسين بن علي بن أبي طالب عليه السلام، كشف عن أريبته وقام فصلى من غير أن يتوضأ. Kaga su ma sun kawo hadisi a cikin littafin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci al'aura ta Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu arda, kuma ya tashi yi sallah. Hakanan al-Majlisi shi ma sake kawo hadisin a cikin littafin sa a cikin kitab Tahara, wanda ne shine juz'i na 77 zuwa 78, ya kawo hadisin shi ma cikin kitab Tahara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci al'aurar Hussein, ya tashi zuwa sallah ba tare da yayi arwala ba. Wannan ruwa ta sake maimaituwa a cikin littafin An-Nawadir. Wannan littafi na malamin shi'a ne, ya kawo ta hanyar Ja'far Sadiq radiyallahu ta'ala anhu arda. A wannan littafi na An-Nawadir a sha'a tarja a hadisi na 352 yake cewa qala Ali radiyallahu anhu inna nabiy sallallahu alaihi wa sallam qabbala zubb al-Husayn bin Ali radiyallahu anhu, kashafa an uraibatahu wa qama fa salla min ghairi an yatawadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sumbanci al'aurar Hussein, ya tashi kuma ya sallah ba tare da ya sake arwala ba. Shi wani littafi da kake gani, Abjabbar na Annawadir, wanda muka gaya maka yanzu, wanda ya rubuta shine as-Sayyid al-Imam Diyauddin Abi Rida Al-Fadlullah bin Ali Al-Husaini Ar-Rawandi, tun shekara ta 571 ya bar duniya. To babbar tambaya ne yana ita ce, malaman shi'a ne suka fita da shi, 'yan shi'a ne suka kawo hadisin, sannan malaman sunna su kuma suka gani suka dinga ƙoƙarin su rawaito mutane don su yi bayanin ƙaryar wannan hadisi. Hakim ko kuma ruwaya da ka faɗa a cikin littafin Tabarani, Mu'jamul Kabir nasa, Tabarani a shekara ta 360 ya bar duniya, amma shi Ja'faru Sadiq da aka jingina wannan magana tashi a shekara ta nawa ya bar duniya? Mu duba mu gani shekarar da shi ya bar duniya ita shekara ta nawa. Ja'faru Sadiq a shekara ta 148 a watan Shawwal 25 gare shi bar duniya. To da maganar Ja'far Sadiq da wannan malaman shi'a suka kafa hujja da ita, da kuma wadda Imam Tabarani ya kawo a cikin littafinsa, wanda shi kuma sai shekara ta 360 ya bar duniya, waye makarici anan? Waye makarici? Waye ɗauko maganar makarici? Kaga kuna jingina maganar Ja'far Sadiq, wannan kuma ruwaya ce ingantacciya wajen malaman shi'a. Su a wajen su Ja'far Sadiq ba zai karya ba saboda ma'asumi ne, imami ne, kuma duk shi'ancin ka ba kai waɗancan imaman sanin shi'a ba, su sun tabbatar da cewa Ja'far Sadiq ba zai karya ba. To shi a wajen su ingantacciyar ruwaya ce. Mu kuma wajen malaman mu naƙalin ruwaya suka yi wadda aka jingina ta ga Ja'far Sadiq, aka ƙirƙiro ƙaryoyinta ta hanyar su Qabus da kuma su Abdurrahman ibn Abi Laila da sauran waɗanda Suka rawaci wannan hadisi na ƙarya, suka jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu malaman da suka kawo hadisin sai da suka yi bayanin illarsa.
Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne. Don girmansa. Wannan al-Imam Husaini ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne, da haka na iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗi ba. Kuma gashi sahihi a gunsu, kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manyan suka rubuta wannan.
To kun dai ji magana da ya faɗi cewa ya gaya musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyazan billah, yana tsotson wai gaban Al-Husayn. Yace kuma ingantacce ne, hadisin ya inganta, da haka ya zai mana hukunci akan wani hadisin, kamar yadda hadisin yake a cikin Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala. Ga yadda hadisin yake a cikin Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala, hadisi mai lamba ta 2658, yake cewa: حدثنا الحسن بن علي الفسوي، حدثنا خالد بن يزيد العرني، حدثنا جرير عن قابوس بن أبي زبيان عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فرج ما بين فخذ الحسين وقبل زبيبته. Wannan hadisi Abdul ya ce a jiya duba ga ingantacce ne, har yake maganar al-Imam al-Haythami ya kawo shi a matsayin ingantacce a cikin Majmu'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, cewa a ji a duba ingantacce ne. To matsalar da ka samu, Abdul ita ce kana ganin kamar hadisin ingantacce ne a wajen malamai na sunna, don haka ya zama kenan dole kai mana hukunci akan wani hadisi. Na farko dai wani hadisi, dalilin ma da ya sa malamai suka kawo shi a cikin littattafansu don su yi bayanin ƙarerayin da aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wani hadisi wanda yake cikin ruwayar hadisin nan da'ifi ne, bai inganta ba. Malam Abdul Jabbar, ka san da wannan. Ka koma cikin littafin, in ka duba ga yanzu gashi ya ce mana daga Qabus ibn Abi Zubiyan. Shi kuma Qabus ibn Abi Zubiyan, kamar yadda yake cikin Ad-Du'afa, littafin Ad-Du'afa na al-Imam al-Uqaili, duk wanda ya kawo shi a matsayin mai matsala ya kawo shi. Don haka da ya zo kansa ga hadisinsa, tarjama sa a cikin wannan ɗaba da nake riƙe da ita ta Dar Ta'sil na al-Imam al-Uqaili, tun shekara ta 322 ya bar duniya. Maktabar da ta buga wani littafi shine Daru Ta'sil, wanda shine mafi kyawun bugu na wannan littafi yanzu a ban ƙasa. A tarjamar da suka kawo, abin da zane ce shine kyawun bugu saboda tarjamar tana bambanta da wasu tarjama. Kar ka je ka duba kowanne, ka duba wannan tarjama ta 1554, yake cewa Qabus bin Abi Zubiyan, a tarjamar sa da ya je ƙarshe wajen magana da ya kawo ta Yahya ibn Ma'in, cewa yi Qabus bin Abi Zubiyan faqala da'if al-hadith, yace da'ifi ne a cikin hadisi. To in ka kawo magana, mu da muka san littattafan mu, mu muka san menene malaman mu suka ce akan wani hadisan. Hadisai ne ake manzala sallallahu alaihi ƙarya akan su, sai malaman mu suka koro bayanan dan su yi bayani akan ƙaryar hadisan, su yi maka bayanin cewa hadisai ne waɗanda ba su inganta ba. Haka Alhakim An-Naisaburi rahimahullahu ta'ala ya fitar da hadisin shi ma a cikin littafinsa As-Sunan al-Kubra, As-Sunan al-Kubra, a cikin Kitab Tahara, hadisi mai lamba ta 651 ya kawo shi, ke cewa akhbarana Abubakar al-Qadi wa Abu Sa'id ibn Abi Amr qala حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب، حدثنا محمد بن إسحاق، حدثنا محمد بن عمران، حدثني أبي، حدثنا ابن أبي ليلى عن عيسى عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي ليلى قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء الحسن فأقبل يتمرغ عليه، فرفع عن قميصه وقبل زبيبته. Kaga a wannan lafazi ya zo, duk da hadisin yana da lafazi da yake caccanzawa saboda rashin ingancin sa, wani lokaci a ce maka Hassan, wani lokaci a ce maka Hussein ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sumbanci. Wani lafazi da ya zo cewa yi cibiyarsa, surratahu, ya zo da cewa cibiyarsa aka ce ya sumbanta, wanda hadisi ne ta hanyar Abu Huraira. Dukkanin hadisan ma ba su inganta ba, suna da matsala. Amma dubi abin da shi malam ya faɗa wajen, yace: fa hadha isnadun ghairu qawi wa laysa fihi annahu massahu bi yadihi thumma salla wa lam yatawadda. Wannan hadisin malaman duka ba sun watsar da shi, ba su ma yarda da shi ba, suna nuna maka da'ifi ne, ko a wajen su ma bai inganta ba. A haka nan al-Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala, wanda ka nuna cewa Ibn Asakir ya kawo hadisin. To yan uwa, Abdul ya magana akan Ibn Asakir, ya fitar da shi a cikin Tarihu Damashqa, Madinatu Damashqa, wanda shine wannan a hannuna, a mujalladai guda biyu, da na 13 da kuma na 14. A mujalladi na 13 Na 13 ya kawo a shafi na 222 a wannan ɗaba'a da take hannuna, duk wanda ke da ita ita zai gani. Da ya kawo hadin sai ke cewa akhbarnahu aliyan Abu Muhammad Ismail bin Abil Qasim Alqari anba'ana Abu Hafs Umar ibn Ahmad bin Masrur anba'ana ko kuma akhbarna al-Hakim Abu Ahmad Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Hafiz anba'ana Abu Yusuf Muhammad bin Sufyan Saffar bil Misisiya, sai ce anba'ana al-Yaman bin Sa'id anba'ana al-Haris bin Atiya an Shu'ba an al-Hakam an Ibrahim an Anas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yufarrij bayna rijlai al-Hasan wa yuqabbil dhakara. Wannan kaga ya kawo ta a cikin mujalladi na 13. To da ya je na 14 dan ya nuna maka hukuncin, ya jinkirta bayanin hukuncin. Yana zuwa mujalladi na 14, yana zuwa kan maganar a shafi na 224 a cikin Manaqibul Hasan, a Manaqibul Husain. Wancan a Manaqibul Hasan ya kawo shi, wannan kuma a Manaqibul Husain. Da ya zo kan hadisin, dan malamai suna maka abin da suka fitar fa sun san da shi, an yi abin da ke na ƙarya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai suka yi hukunci a kansa. To bari ga shi abin da ya ce. Yace akhbarna Abul Qasim Ali ibn Ibrahim wa Abul Hasan Ali ibn Ahmad qala anba'ana ko akhbarana Abu Mansur ibn Zuraiq akhbarana Abu Bakar Ahmad bin Ali al-Khatib akhbarani al-Azhari anba'ana al-Ma'arifi bin Zakariya akhbarana ko anba'ana Muhammad ibn Mazid ibn Abi al-Azhar ya ce akhbarana Ali ibn Muslim at-Tusi akhbarana سعيد بن عامر قال عن قابوس بن أبي زبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله قال وحدثنا مرة أخرى عن أبيه عن جابر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يفحج بين فخذ الحسين ويقبل زبيبته ويقول لعن الله قاتلك. Anan kaga ko baka je ko ina ba, illa ta farko ta fara bayyana, tunda mun yi bayani akan Qabus ibn Abi Zubiyan, muka ce da'ifi ne, ba a karɓa hadisinsa. Da haka kaga kai tsaye in ka ganshi a cikin sanadi ka san hadisin ƙarya ne. Kazalika kuma ga Muhammad ibn Mazid ibn Abil Azhar, duk malaman hadisin yi watsi da shi, ba malami ɗaya da zaka samu wanda ya yi da cewa hadisinsa ingantattu ne. To yi gaba, yana gama maka wani hadisin, sai a shafin 225 sai yake cewa qala al-Khatib, shi Ibn Asakir ɗin ya ɗauko magana Khatib al-Baghdadi sai akan wannan hadisi, sai yake cewa qala al-Khatib al-Baghdadi wa hadha al-isnad mawdu'u al-isnad wal matn. Yace wannan hadisin da mataninsa da sanadinsa gaba ɗaya batattu ne, ba su inganta ba, na ƙarya ne. Wala abad an yakuna Ibn Abi al-Azhar wada'ahu. Yace ba abin nesa ba ne da sanin cewa Ibn Abi al-Azhar nan Muhammad da aka faɗa shi ya kirkiri wannan hadisi ya jingina shi zuwa ga wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warawahu an Qabus, sannan kuma wabin abi, sai ce wabin Abi al-Azhar wada'ahu warawahu ibn an Qabus an abihi an jaddi an Jabir ثم عرف كوكما عرف استحالة هذه الرواية فرواه بعد ونقص منه عن جده. Ya kawo ruwayar hadisin kuma zai gani ƙarisa ta fita a fili, sai ya canza lafazin hadisin har zuwa ƙarshen wannan dogon larabci da babban malami Ibn Asakir ka a cikin littafinsa, don ya nuna maka ƙaryar da aka yi manzala sassali ya san da ita, ba wai shi bane, ba wai ya jahilce ta bane, ya san da ita. Da haka a ce manzala sassali yana sumbantar al'aurar Al-Husain ko Al-Hasan, wannan duk malaman ma sun san cewa ƙarya ne, shi yasa duk hadisan da suka kawo suka ce da'ifi ne. Ka kalli wannan ruwaya ta Hakim Abu Abdullah abin Imam al-Baihaqi da ya kawo hadisin, masu tarjama da suka zo kan wanda ya fitar da hadisin shine Abdurrahman ibn Abi Laila. Ana zuwa kansa, dubi hashiyar ƙasa gani, sai ce da'ifun akhrajahu Ibn Abi Dunya fil Iyal wa sanaduhu da'if, fa fihi Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila wa huwa faqih al-imam lakinnahu sayyi al-hifz wa da'afahu Shaykh al-Albani fi al-Irwa, Irwa al-Ghalil na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Sai ce shahid inda Tabarani fil Kabir, wadda ita ce ruwayar farko da muka fara kata Imam Tabarani. Sai ce wa fihi Qabus ibn Abi Zubiyan wa huwa da'ifun ala rajih, da'ifi ne a wajen malamai. Kaga ba wani malamin mu da ya ce maka wannan hadisi ingantacce ne, balle ka kafa mana hujja da wannan hadisi din. Haka za ga in ka dogara da maganar da Haithami yayi a cikin Majma' Zawaid cewa yana magana kan sanaduhu, sanadin hadisin yayi magana, yana magana ne akan wanda suka zo, wasu daga cikin su yake ganin hasan ne. To in har aka samu hanyoyi da yawa sun nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba, bayan da za ka ɗauki maganar wani malami guda ɗaya ka ce za ka yi hukunci da ita.
A matsayin wannan hadisi zaka lizimta mu malaman sunna cewa sun fitar da hadisin da yake cikin littafansu na cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san da me yake matsalar, shi yasa suka kawo ta don kowa ya gane matsalar kuma ya watsar da ita. To abu mamaki anan, Abdul shine Hakim ma ya kawo hadisin, ga littafin Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, littafin sa Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi mai lamba ta 480 a 4841. Hakim Abu Abdullahi ga hadisin ya kawo shi ta hanyar shi kuma shi ma karkasa ruwa yadda ya kawo, ya ce da'if, ya ce domin akwai Al-Khadr ibn Aban Al-Hashimi, shi kuma da'ifi ne, ba a karɓa hadisinsa. Amma a wannan ruwaya ma ta Hakim Abu Abdullah, magana yake da Abu Huraira akan cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar cikin Al-Hasan. Da haka shine ce nuna mu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sumbance ka sai in sumbanta. Shine zai cewa wa kashafa lahu Al-Hasan fa qabbalahu. Hasan ya ɗauke mai tufafinsa sai sumbanci cikinsa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sumbanta a jikinsa. Amma bayanan na muka hadisi sai bane. Kaga anan ba malaman suna bane masu matsala, malaman Shi'a ne masu matsala. Tunda Shi'a su ne masu kaso 75, Abdul Jabbar, sai ka bayyana mana yanzu ina matsala take. Su malaman suna da suka kawo sun yi ne don su bayyana ƙarya da cin mutunci da aka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma malaman Shi'a sun tabbatar da cewa wannan abin shine daidai a wajen, saboda ba malamin da ce da'ifi ne a cikin malaman Shi'a da suka kawo shi. Ala ya hal, Allah ta'ala shirya ka, dole ka dinga cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda baka da rabo a tare da su. Shi yasa kaga ko Qur'ani zaka jawo kuskure kake yi, dan baka da rabo akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahal da suka sha na tattara Alqur'ani. Babba aqida Abdul shine rusa Alqur'ani da kuma rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.